Littafin Sirrin Romantic kashi na 23. A hakan suka ƙarasa ofis ɗin. Masha Allah, sun ji daɗin yadda suka samu komai yadda ya dace, ba wani abun Allah wadai a ciki, domin Kamal ya nuna musu shi ma adalin aboki ne. Sosai suka yi farin cikin ganin ci gaban da aka samu a kamfani. Haka ya sa suka yi ta yi masa godiya tare da tarin alkhairai wanda shi kanshi sai da ya yi mamaki. Suna fita daga ofis ɗin suka koma gida, amma fir mom ta ƙi bari su ga matayensu. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai, daga ni naku Ɗan Bello. Gyara ne ta sa aka yi musu na kece raini dukansu uku, saboda so take su zama 'ya'ya masu capacity, masu jan hankalin mazajensu. Agadas. Lokacin da suka koma masarautar Agadas, sosai jama'ar gari da ahalin wannan masarautar suka yi farin ciki bayyanar Yarima Almustapha bayan tsawon shekaru da ya ɗauka baya gida. Mama Juju ta yi kuka, ta yi murna babu adadi. Haka ma Sarki Sharifuddin da duka ahalin wannan masarautar. Wannan dalili ya sa aka shirya walima tare da saukan Alkur'ani mai girma sabida farin cikin wannan al'amarin. Masha Allah, an yi walima, an yi saukan Alkur'ani tare da sabunta musu ɗaurin aurensu, inda suka nuna tsantsar godiyarsu a gun Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ƙaddara musu wannan jarabawan ta rashin ɗan uwansu, kuma yanzu ya maida musu shi a cikin amincinsa. Bayan an gama walima aka buɗe musu fat ɗinsu wanda ke kusa da Sarki Sharifuddin. An gyara shi tsaf kamar ba wanda aka yi shekara da shekaru ba a shige shi ba. Bayan an gama hidimar da aka yi, Jagara da Goggo Iyami suka raka Gimbiya Hafsat fat ɗinta tare da yi mata fatan alkhairi a cikin sabuwar rayuwar aurenta. Bayan sun tafi ne Almustapha ya shiga gun matarsa. Tun lokacin da ya bayyana ba su samu damar keɓewa ba sai yanzu. Abun dai ba a magana, domin sosai suka zage wurin nuna wa junansu yadda suka yi kewar junansu. Almustapha ya sha mamaki yadda ya samu matar tashi sabuwar budurwa. Haƙiƙa yau Mama Niyami ta tabbatar da cewa jarumin namijin nata nan yana nan yadda yake a da. Jarumtar nashi ba a cewa komai, da kuma fitinarsa, domin duk su Tima shine suka ɗauko. Bara dai mu ɓace daga wannan gefen saboda wannan gefen iyaye ne wannan. Jos. Satin su ɗaya da dawowa, amma ba wanda ya haɗu da matarsa sai a yau da mom ta kira su ta ce musu an jima kowanne za a kai mishi matarsa. Wannan abun ya yi musu daɗi ba kaɗan ba. Hakan ya sa kowannensu ya shiga zumuɗi. Dama dai Daddy ya sa kowannensu an fitar da kayan gidansa an zuba masa sabbi dal-dal a cikin gidan, har da zinc har da zinc, komai sai da aka saka sabi galgal galgal. Da daddare bayan sallar isha, mom ce da Maman Zainab, Maman Mary da kuma Ladidi suka shirya kowacce da aka ta gidanta. Khadija aka fara kaiwa gidan Zain, inda suka sha mamaki sosai ganin gidan Zain da Zek iri ɗaya, komai da komai iri ɗaya ne, ba wani bambanci. Ga kuma wannan dandazon sojojin nasu masu firgitar da mutane. Daga nan aka wuce gidan Zaid aka kai Aisha. Bayan sun dawo ne mom ta ce Tima ta zo ita ma ta kai ta bedroom ɗin Daddy kamar yadda ta kai 'yan uwanta. Har ta miƙe tana kuka da jin kunyar matar. Daddy ya shigo ya ce ita ma ba a nan za ta zauna ba, su zo su tafi. Hakan suka ƙara fitowa suka ɗauki hanya. Wani danƙareren gida ne suka je mai fat kusan uku, kuma kowanne na da nisa tsakanin shi da wani. Gida ne na jin daɗi mai kyau da tsari kamar a Turai.
Abin sai wanda ya gani. Dukkansu da kallo suka bi gidan suna santi. Mom na jinjina girman gidan da kuma yadda 'yarta za ta iya zama ita kaɗai a wannan gidan da ke da bala'in tsoro. Sai da suka gama zaga gidan kaf, kowanne part sai da Daddy ya raka su, komai na ciki iri ɗaya ne. Ko ƙala bata ce ba. Ko ƙala bata ce ba. Gida dai babu laifi, ya yi kyau sosai. Kowane part three parlour ne da kuma six bedroom, amma na tsakiya two parlour ne sai kuma two bedroom. Bayan sun gama zagayawa ne Daddy ya ce, "To Hajara, sai ki zaɓa wa kanki ɗaya, ki zaɓa wa 'yarki ɗaya a cikin waƴannan gefe da gefe, domin na tsakiya nawa ne." Sororo Mom ta yi tana kallon shi, amma bata ce komai ba, sai da ya taɓo ta yana faɗar, "Dare fa na yi, Hajiya." Sannan ta ɗauke numfashi za ta yi magana kenan ya dakatar da ita ta hanyar faɗar, "Ba na son jin komai, yadda na ce kawai nake so a yi." Murmushi ta yi kawai tare da riƙo hannun Tima ta nufi part ɗin dama da ita har cikin bedroom ɗinta ta kai ta tare da yi mata addu'a kana ta fito. Kallonta Alhaji Sunusi yayi ya ce, "To madam, ke ma bara mu raka ki naki." Ya nufi hanya yana dariya. Su Maman Zainab na taya shi. Murmushi kawai ta yi kafin ta shiga yi wa Daddy addu'a mai ratsa zuciya. Suna amsawa da amin. Bayan ta gama ta ce ita ba yanzu za ta tare ba, sai ta koma gida tukunna ta ɗan shishshirya abubuwanta. Haka yasa suka koma gida dukkansu, aka bar Daddy kawai. A wannan daren Tima ta nuna wa Daddy ita ɗin sabon jini ce, domin kuwa ta yi romantic ɗin shi kamar ba gobe. Hajiyar shi ta sha tsotsa sosai babu adadi. Da ƙyar daga ƙarshe ta basa dama ya yi duk yadda yake so da ita. Ihu kan Daddy ya yi shi, ya yi ihu iya kururuwan ihun daɗi kamar ba gobe. Sai da komai ya lafa ne ya ja hajiyarsa tare da rungume ta yana kora mata addu'o'i da albarka. Zem kam ko da ya shiga bai takura ma Khadija ba, wanda kawai suka ba su yi komai ba, kawai kwanciya suka yi abinsu. Wannan kenan. Aisha kan suna tafiya ta tashi ta miƙe tare da cire kayan jikinta, domin jinta take yi kamar a kan ƙaya take. Ta shiga wannan cikin ba ta son zafi ko kaɗan. Ko yaya yake ba ta ji. Ko yaya yake ba ta so a jikinta, takura mata yake yi. Bayan ta cire kayanta ta ɗauki wata riga mara hannu sharara ta saka, kana ta dawo falo ta zauna tana kallo, tun da dai ita ba yau ne ta fara zama a gidan ita kaɗai ba. Ta jima da zamanta, ta jima tana zaune. Can sai ga gogon nata ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama, sai dai ya yi turus a bakin ƙofar ganinta a haka zaune komai a bayyane, ga manya-manyan nonuwanta sun ƙara cika saboda cikin da yake jikinta. Wasu irin yawu ya haɗiye kafin ya ƙarasa shigowa. A harzance sam bata san da shigowar shi ba, kawai ji ta yi an yi sama da ita an juya kamin ya dire bakin shi akan wuyanta yana sakar mata zazzafan kiss yana faɗar, "Wow, my beautiful wife, I miss you more wallahi." Ya ƙarasa zancen yana haɗe bakinsu wuri ɗaya. Wani irin zazzafan kiss yake bata yana sauke numfashi. A haukace ita ma ta shiga maida mishi martani tana tallafo kanshi. Sun ɗauki tsawon lokaci suna kissing na junansu kafin Zek ya ajiye ta. A cikin sauri ya shiga cire kayan jikin shi. Ita ma a halin yanzu a buƙace take Da mijinta ba wata kunya. Ta cire yaloluwar rigar jikinta inda manyan shanunta suka bayyana. Cikin wani irin yanayin buƙatuwa Zaid ya riƙo su duka suna shafawa a haukace yana murza mazaunanta. "Wash, oh my sweet, so sweet ah," shine abin da ya fito daga bakin Niyami. Da sauri ya ɗaura bakin shi a kai yana tsotsar lips ɗinta. Ita ma cikin sauri ta tura hannunta a ƙirjin shi tana murza mishi nashi lips tana banƙaro mai duka nonuwanta. "Oh my baby, oh ash, oh please give your sweet biz, oh oh sweet wife," yana faɗa shi ma cikin jin daɗin abin da take mishi. Ai bata ma bari ya ƙarasa faɗar abin da yake faɗa ba, ta yi wata irin zabura sai ga ta a zaune. Miƙewa ta yi tsaye tana karkaɗa mai mazaunanta ba tare da ta ba shi damar riƙowa ba, ta nuna mai saman kujera. A haka ya kwanta kamar wani soko, hajiyar shi a tsaye ƙyam. Haba harbin iska, haba kan kujerar Niyami ta haye ta raba ƙafafuwanta biyu ta saka shi a tsakiyar, kana ta riƙo pen ɗin shi tare da daddafe hannunta a saman shi ta lulluɓo masa nonuwanta yana shafan ƙirjinsa. Sai da ta gama wawware abubuwa, Zaid nishi kawai yake yana gurnani kafin ta ɗaga cikinta sama da gaske. Hakan ya sa suka saki ƙara a tare, shi ma daɗi ita kuma azaba, domin ba ta yi tunanin za ta ji zafi a hakan ba, amma hakan ta daure tare da daidaita nutsuwarta a kan shi tare da up and down, sama da ƙasa, a kan ruwan cikin Zaid, tana shiga da pen ɗin shi ƙasanta tana fitowa da shi. Wani irin mahaukacin daɗi ne ya rufe Zaid wanda bai san lokacin da ya fara ihu ba yana sambatu daɗi tare da riƙe ƙugunta da duka hannayen shi biyu. Sosai Niyami ta zage tana sex ɗin shi da kanta na tsawon lokaci wanda ita ma a yanzu ta daina jin zafin sai dai daɗi. Ihu suka sake a tare domin dukansu gab suke yi da yin releasing. Cikin wani irin yanayi Zaid ya ƙara danne ƙugunta a kan nashi yana faɗar, "Wayyo daɗi ya yi yawa, oh ash, oh my baby, zan mutu, oh ash ƙasanki daɗi, wayyo my pen, oh baby, oh sweet, wayyo, oh God, oh my ash baby daɗi." Ita ma kuka ta sanya tana ƙanƙame shi a jikinta tana ihun daɗi. "Oh ash Zaid, oh sweet, wayyo your pen, you are is too very sweet, zan mutu, ah Z wani abun zai zo, wayyo wayyo ah ni ma zai kashe ni, daɗi zai yi, oh ah ƙasa na, wayyo wayyo daɗi baby zan yi releasing aha." A tare zai zo ruwan daɗi, aha wayyo aha suka faɗa a tare suna ƙanƙame juna kamar za su tsaga jikinsu su shige ciki saboda daɗi. Suna yin releasing a tare sosai jikinsu ke kakkarwa, wani irin mugun daɗi suke ji na fita daga ƙasarsu wanda baya da adadi. Sun jima a hakan cikin mugun nishi daɗi. Sun faranta wa junansu sosai kamin Zaid ya kawo bakin shi daidai kunnenta ya ce, "Thank you so much my sweet Isha, I love you more than more my lovely wife, love you too my special husband." Ta faɗa tana ƙara shigewa jikin. Cikin farin ciki ya ɗauki matarsa zuwa bedroom da kanshi ya yi musu wanka kana suka fito maƙale da juna. Suka kwanta, janyo ta yayi jikin shi. Daga nan bacci ya ɗauke su. Yau kusan kwana 6 da tarewansu. Suna zaune a ofis, Daddy ya kira Zaid ya ce su shirya gobe idan Allah ya kai mu za su wuce Sokoto dukansu. Jirgin ƙarfe 10 na safe za su bi. "Ok Daddy, Allah ya kai mu." Daga haka ya yanke wayar tare da sanarwa Zain. A haka suka tashi aiki zuwa gida. Kowanne ya gaya wa matarsa suka shirya tafiyar tasu kamin su kwanta bacci.
Washe gari suka wuce airport, suna zuwa jirginsu ya tashi zuwa Sokoto, birnin Shehu. Jirginsu na sauka Alhaji Sunusi ya zo ɗaukar su shi da abokin shi. Abin mamaki kuwa bai wuce hadda Haidar abokin shi ba, wanda ya fara zuwa neman auren Aisha Niyami. Sosai Haidar ya yi mamakin ganinta, duk da cewar ya yi dakon soyayyarta a ran shi tare da bibiyar rayuwarta domin ya gano abin da ya sa mamanta ta ce ba za ta aurar da 'yarta ga musulmi ba, amma ganin ya kasa gano komai ne ya sa dole ya haƙura tare da addu'ar Allah ya fidda mishi ita daga rai. Kuma alhamdulillah ya yi nasara, Allah ya karɓi addu'ar shi. Gaisawa suka yi kana duk suka shiga mota zuwa gidan Alhaji Sunusi. Sosai suka samu tarba a gun matansa. Bayan sun huta suka nufi Gobirawa, unguwar da su Niyami suka zauna. Koda suka je ƙofar gidan na cike da masu sayan awara. Iya yandu kamar yadda aka saba. Asabe na bala'i da mutane yayin da Mairo ke ƙoƙarin sallamar wasu. Wani saurayi ne wanda ya taɓa biya wa Aisha Niyami kuɗin awara a wannan lokacin ya fara ganin su. Idon suka sauka a kan Tima domin ita ce ta fara fitowa hannunta riƙe da na Dadi sai zuba mashi taɓara take yi. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.